Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha ta Arewa Package TV, barka da wannan lokaci. Kamar dai yadda muke kawo muku labarai akan fitattun jarumai, to yau mun yi duba ne zuwa ga fitattun mawaƙa wanda har a yanzu babu wasu mawaƙa da suka yi ƙarko fiye da su. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko shafinmu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mawaƙi na farko shine Nazifi Abdulsalam Yusuf, wanda aka fi sani da Nazifi Asnanic. Yana ɗaya daga cikin haziƙan mawaƙan fina-finan Hausa, sannan ya fara harkar waƙa ne tun a farkon shekarar 2000. A shekarar 2002, Nazifi Asnanic ya fitar da albam ɗinsa na farko wanda yake ƙunshe da waƙoƙi 10, ciki kuwa har da waƙar Dawo Dawo. Mawaƙin ya ɗauki hankalin daraktoci da furodusoshi kamar irin su Jarumi Ali Nuhu da Malam Aminu Saira, inda ya yi waƙoƙi da dama a ƙarƙashin kamfani guda biyu na FKD da kuma kamfanin Saira Movies. A cikin waƙoƙinsa da suka shahara akwai waƙar fim ɗin Jamila da Jamilu, Ga Duhu Ga Haske da fim ɗin Sai Wata Rana, wanda ya rera su ne a ƙarƙashin kamfanonuwan guda biyu. Nazifi Asnanic ya zama ɗaya daga cikin mawaƙa mafiya nasara a Kannywood, sannan kuma shi ma tauraronsa yana ci gaba da haskawa har a yanzu. Baya ga kiɗa da waƙa, Nazifi yana shiryawa kuma ya bada umarnin fina-finai da yawa kamar irin su fim ɗin Rai da Buri, Shu'uma, Ba'asi da dai sauransu. Mawaƙi na biyu shine Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. An haife shi ran 18 ga watan Satumba na shekarar 1989. Mawaƙi Nura ya fara rera waƙa ne tun yana ƙarami, wanda har hakan Allah ya sa ita ce hanyar cin abincinsa. Mawaƙi Nura ya rera waƙoƙi da dama wanda suka haɗa da waƙoƙin fina-finai, siyasa, soyayya da dai sauransu. Amma tauraronsa ya fara haskawa ne a shekarar 2010, wanda har hakan ya sa aka watsa masa acid a fuskarsa a shekarar 2012. Nura M Inuwa shine mawaƙi na farko a Kannywood wanda ya alƙawarin fitar da albums guda biyu duk shekara, sannan yana ɗaya daga cikin mawaƙan Kannywood masu basira wanda zamaninsu ya yi ƙarko fiye da sauran mawaƙa. Mawaƙi na uku shine Umar Muhammad Sharif, wanda aka fi sani da Umar M Sharif. Yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Kannywood wanda ɗan asalin jihar Kaduna ne. Umar M Sharif ya jima yana rera waƙoƙi, amma tauraron ya fara haskawa ne a shekarar 2009. Mawaƙin ya matuƙar shahara a waƙoƙin soyayya, baya ga haka a yanzu yana cikin jerin matasan jarumai a masana'antar Kannywood, wanda yawancin fina-finansa yana gabatar da su ne a ƙarƙashin kamfanin FKD Production. Mawaƙi Umar M Sharif shi ma yana cikin jerin mawaƙa da tauraron sa ya yi ƙarko, kasancewar tun da suka fara har izuwa yanzu su ne a sahun gaba. Mawaƙi na huɗu shine Aliyu Isa Jibrin Kibiya, wanda aka fi sani da Ali Jita. Wasu ma sukan kira shi da mai maƙogwaron zinari ko kuma mai jita. An haife shi a shekarar 1983 a cikin jihar Kano. Ali Jita ya samu kyaututtuka haɗe da lambobin yabo, ya yi waƙoƙi da suka shahara irin su waƙar Auren Jita, Fati, Kano, Mata Huɗu da dai sauransu. A yanzu mawaƙin ya ɗauki wani fannin salo na waƙoƙi inda yake waƙe sunayen mata, wanda hakan ya sa yawancin masoyansa mata ne. Ali Jita shi ma yana cikin jerin mawaƙan Kannywood da har yau tauraron su bai gushe ba tun daga lokacin da suka fara har zuwa yanzu tauraron su yana haskawa.